Ya ce, malam, gaskiya na ji daɗin wa'azin da ka yi jiya, saboda ka yi magana a kan abu mai muhimmanci, musamman abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Saboda akwai wani ɗan uwa da ya sani cewa yana nan kusa da mu, amma akwai saɓani tsakanin shi da mahaifiyarsa, har ta kai ga yana faɗin kalamai marasa daɗi ga mahaifiyarsa, yana fifita matarsa a kanta, har wani lokaci ma ya ce da kunnensa ya ji yana cewa mahaifiyar shi ta yi wa matar shi sata. Da haka malam, a ƙara ƙaimi wajen yin wa'azi da tunatar da mutane dangane da abin da ya shafi haƙƙin iyaye.
To, dama matsala ta saba wa iyaye matsala ce wadda take ta zama ruwan dare. Wasu Allah ya jarabe su da wannan fitina. Yana cikin alamar rashin rabo, alamar rashin albarka, alamar rashin dacewa a duniya. Mutum ya wayi gari yana kuntatawa iyayensa ko kuma ba sa jin daɗin zama da shi. Kar ka yi gaggawa, kar ka damu. Wata rana za ka binne babanka nan, wata rana za ka binne mahaifiyar nan taka. Baƙin ciki bai zai ishe ka ba ya dame ka, sai ranar da ka juya dama ka ga ba uwarka, ka juya hagun ka ga ba ubanka ba kowa, suna kabari ka binne su. Ga dukiyar ka tara, amma kuma baka yi musu biyayya, kai musu hidima da abin da ka tara ka samu aljanna ba. Mai hankali wanda ya san me yake yi, idan kuma yana so shi ma ya haihu nasu 'ya'yan su bi shi, to ya kamata ya bi iyayensa ya kyautata musu. Kuma duk inda Allah ya jarabe ka da uwa mai wani irin hali marar daɗi, sai ka yi haƙuri da ita. Laifinta ita ta yi hanyar zuwanka duniya kawai. Tunda ita ta yi hanyar zuwanka duniya sai ka yi haƙuri, ka ta lallaɓawa har Allah raba ka da ita lafiya. Amma mutum ya zama yau yana da saɓani da iyayensa, ka rage abu, yana da saɓani da mahaifiyarsa, har yana fifita matarsa ta aure akan mahaifiyarsa. Ai ita kanta matar taka za ta ɗauka kai mahaukaci ne. Kuma wallahi babu abba, bari in gaya maka wani abu guda, babu abin da matarka za ta rena ka da wuri idan ta gane cewa uwarka ba ta da mutunci a idanka. Za ta ci mutuncinka ita matar taka, ta keta ka, ta ja ka a ƙasa, ta wulaƙanta ka, saboda kai ma ka wulaƙanta uwarka.